Kayayyakin da aka ƙona sun ƙunshi jabun magunguna, kayan abinci marasa inganci, jabun kayan shafe-shafe da sauran abubuwa da suka saɓa dokar hukumar da aka ƙwato daga masu kamfaninnika, masu shigo da kayayyaki da masu raba su da makamantansu. An ƙwato waɗannan kayayyaki ne daga jihohi bakwai na shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Darakta Janar ta hukumar, Farfesa Mojisola Christianah Adeyeye, a saƙonta ta ce an cimma wannan nasara ne ta hanyar jajircewa da tsayawa akan dokar da ta kafa hukumar.
Ne don kar ya kawo damuwa ma mutane in suka amfani da shi. So in aka kwakwashe haka, ka gani an ƙone shi, wanda ma suna sayar da su din ko suna amfani da shi a wurin su wurare ko asibitoci ma, duk muna kama muna kwashe su. Za su gan cewa yes, wannan abun an kwashe kuma dai zai koma lalatar da shi, so ba za su sake yi ba, kuma za su sa musu ma waɗansu horo da ya kamata.
Idan muka iya daƙile harkar abin nan gurbataccen magani da abinci a Kano, to kusan zan iya ce mun daƙile ire-iren wayannan a faɗin arewa ko kuma faɗin Najeriya ma.
Mojisola ta buƙaci ci gaba da haɗa kai da masu ruwa da tsaki, hukumomi, shugabannin addini da na al'umma wajen tabbatar da kakkaɓe tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Auwal Salisu, labaran NTA.